بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبركم da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub Al-Ansari da yake nan Badawa Layout, wanda muke gabatar da karatu Riyadu Salihina na Imam Nawawi a duk ranar Alhamis. A yau Alhamis 24 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya daidai 20 daidai ga watan 'yan albashi 2022. A buɗe rundunar nan. Idan ba a mance ba, a wancan mako mun kwana a cikin darasin da yake mana magana, babin da yake mana magana wato a cikin bayanin abin da yake na istiqama, wato tsayuwa tsayin daka a cikin al'amari na sha'anin abu na addini. So Allah matsaukakin sarki ya hore mu da mu tsaya. Bayan haka kuma wanda za mu shiga cikin babun fi tafakkur fi azimul makhluqatin lahi ta'ala wa fana'id dunya wa ahwalil akhirah wa sa'ir umurihima wa taqsirun nafsi wa tahdhibaha wa hamlaha lil istiqama. Darasin da yake magana akan babun fi takfiri min azimu makhluqatin lahi ta'ala, babun da yake magana akan girma na wato ainihin halittun Allah madaukakin sarki da zaka ke yin tintintini, ke yin tintintini a cikin abin da ya shafi sha'anin halittar Allah, wa fana'i duniya, da kuma karewa ita kanta duniyar, za a kare kamar ba a yi ba, za a tashi alkiyama, wa awalil akira, da kuma ranar alkiyama, ranar lahira da za mu je a ranar mahashar, inda za a taro a yi taro wanda yake gagarumi. A nan ne za a bambance sa'id da shaƙi, ma'ana ɗan aljanna da ɗan wuta. Wasa'ir umurahuma, da kuma sauran al'amuran da suka shafi duniyar da lahira, wa taqsirun nafsi, da kuma wato ainihin takaita, wato mutum ya dinga takaita kansa a bisa a wasu abubuwan, wa ta'dibuha, da kuma gyara wato ita randi, wa hamlaha ala istiqama, da kuma daukanta, ma'ana tsayar da ita akan yin istiqama da daidaito da tsayawa tsayin daka abin da ya shafi wannan sha'ani na addini, na abin da ya shafi tuntuntuni akan halittun Allah madaukakin sarki. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: qul inna ma a'idukum biwahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Allah ya ce qul innama, qul ka gaya musu ya rasulullahi, innama a'idukum biwahida, ina muku gargaɗi, ina muku wa'azi da wato ainihin abu guda ɗaya, shine Allah madaukakin sarki. An taqumu lillahi masna, ku tsaya ga Allah madaukakin sarki bibi wa furada da kuma ɗaya, summa tatafakkarun, summa tatafakkaru, sannan kuma ku dinga yin cincincini. Ma'ana mutum ya wato ainihin ringa yin tintintini a cikin sha'anin abin da yake na addinin Allah madaukakin sarki. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila, har izuwa ƙarshen aya. Allah yake gaya mana yake cewa inna fi khalqi samawati, haƙiƙa a cikin halittar sammai, wal ardi da ƙasai, wa ikhtilafil layli wan nahari, da canzawar dare da rana. A ce yanzu gashi mun fita daga rana mun shigo dare. To wala ayatin li ulil albab, akwai aya ga ma'abuta hankali. Akwai malamin da ya ce duk mutumin da baya yin tintintini akan wannan yana saba wa Allah. Domin me? Yana da kyau a ce mutum musulmi yana yin tintintini. Haka kawai rana ta zo ta tafi, haka kawai dare ya zo ya tafi, ba wanda yake sarrafa shi, to bai sarrafa shi ne shine Allah. So ka dinga yin tintintini a cikin wannan. Shi yasa a wani gurin Allah madaukakin sarki yake cewa, yake ga, yake nuna mana cewar inna fi khalqis samawa, haqiqa rana da wata da kuma abin da ya shafi rana da yini suna zuwa, wato ainihin rana tana neman wato yini, tana neman dare da sauri, Yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakkaratin bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. To wannan kenan Allah ya nuna mana cewar girma da wato ainihin abin da ya shafi wannan lamari na duniya da abin da yake na halittun duniya. Kai dai kawai iya tsayin, iya tsawon tunaninka, iya kawai hankalinka, ka san sama ba kawai haka kawai ta ginu ba, ƙasa ka san ba haka kawai ta ginu ba. A Allah madaukakin sarki ne ya fararta. A dan haka ne zamanto cewar dole ka dinga yin tintintini. Shi sa malaman su yan geography a irin wannan sacin din da suke na bincike sun tabbatar da cewar, kuma mu dama Alkur'ani ya nuna mana cewar ka yi tintintini a halittun Allah, cewar wannan wata da muke gani da rana sun fi girman duniya, saboda su ba a wannan duniyar suke ba. Wanda kuma a cikin binkicen su 'yan geography sukan ce duniyoyi guda 9 ne yanzu ko 10, wanda mu kuma dama malamai sun tabbatar da cewar bayan wannan abin da ya zo cikin suratu Yusufa, abin da Annabi Yusuf yake gaya mahaifinsa Yaqub, yake cewa haƙiƙa ni na yi mafarki, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara wan nujuma musakkarat. Ya ga wato ainihin abin da ya hada abubuwa guda 12, wa shamsa wal qamar, da wato ainihin rana da wata, suna miƙa masa gaisuwa, suna yin gaisuwa a gare shi. To kaga wannan zai tabbatar maka da cewar duniyoyi guda 12 ne, amma binciken yan geography har yanzu a guda 9 ya tsaya, ce duniya 9, ko a baki ne muke kiranta da duniya, amma a zahiri duniya ɗaya ce kawai, iya wannan duniyar kawai dai inda waɗannan halittu suke daban da inda muke. To don haka ya zamanto za ka dinga yin tafakuri, ma'ana tintintini a cikin sha'anin duniyan nan, cikin sha'anin saman nan, cikin sha'anin ƙasan nan, cikin sha'anin watan nan, cikin sha'anin ranar nan, ka dinga yin tintintini. Haka kawai suke gudanar da kansu ba tare da mai gudanar da su ba? A'a, Allah Maɗaukakin sarki alalawul khalqu wal amr, Allah shine yake ba su umarni, suke wato ainihin gudana da umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Allah ya ce allazina, waɗannan, yadhkuruna Allah da suke ambatan Allah, qiyaman a tsaye, tun yana tsaye yake ambaton Allah, ko yana tafiya yake ambaton Allah, ko yaya ne, yana tafe ne ko a tsaye ne, wa qu'udan ko kuma a zaune yake, wa ala junubihim ko ma a kashingide yake, yana gefansa ya dan kashingida, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna yin tintintini akan abin da ya shafa halittar samai da kasai. Rabbana, ya Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batila, Ubangijinmu bai halicci wannan sama da ƙasan da waɗannan abubuwa batila haka kawai bati sidda a banza da wofi ba. A subhanaka faqina azaban nar. Tsarki ya tabbata ga Allah, muna neman tsarin azabarsa daga gare shi, ya tsare mu da azabarsa. To kaga wannan yake nuna maka cewar Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya gaya mana cewar ba a halittu mutum da aljan ba sai dan su bauta wa Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, shin yanzu ba za ku yi duba zuwa ga raƙumi yaya muka halicce shi ba? Malamai suka ce, malaman tafsiri, saboda Allah ya san ya wato ainihin su Larabawa sun fi sanin raƙumi, sun fi sanin kimarsa da darajarsa, shi sa Allah ya ba su misali da abin da hankalinsu zai ɗauka. Shi sa idan ka tashi wa mutum misali, kar ka yi masa misali da abin da hankalinsa ba zai ɗauka ba. Saboda yanzu idan mutumin kawai za ka yi mai misali, yi masa misali da gona. Bafulatani za ka yi masa misali, yi masa misali da shaniya. Haka kowa mai kuɗi za ka yi mai misali, mai misali da kuɗi. Kowanne da abin da hankalinsa zai iya ɗauka. In kai mai da wanda hankalinsa ba zai ɗauka ba, zai gane abin da kake so ka isar masa ba. So sai Allah ya buga musu misali da cewar shin yanzu ba za su yi duba zuwa ga yaya muka halicci raƙumi ba? Cikin halittar raƙumi akwai ban mamaki. Yana ɗaukan cikinsa, malamai suka ce, su masana suka ce ya kai durom ɗaya zai tara, in ya ga dama sai ya wata ba tare da ya ƙara shan ruwa ba. In ya sha ruwa zai ci ƙaya da waye, in ya ci ba zai ƙara neman abinci ba. Sannan in ya zo tashi, irin wannan motar mai numfashin nan, Land Rover, Yanayin ƙirar ta zamani da aka yi, wacce akwai wacce kana kunna ta shakzobobin za su tashi. So malamai suka ce haka raƙumi yake, akwai shakzobobi a cikin gwiwoyinsa. Idan ya zo yunkurawa tashin nan, za ka ga da yanayin yadda yake tashi, sai ya yi kamar shakzobin ɗin sannan ya miƙe. Allah ya ce to ba za ku yi duba zuwa ga ya muka halicci raƙumi ba? Raƙumi zai ɗau kayan mutum 70 ya yi tafiyar wata 3 bai gaji ba. To ba za ku yi duba ga yadda muka halicce shi ba, in ji Allah. Eh, Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana yanzu ba za ku yi duba ba. Kaga akwai abun ban mamaki a cikin sha'anin raƙumi. Raƙumi lamarinsa akwai ban mamaki mai girman gaske. Allah ya ce wa ila sama'i kaifa rufi'at, da yanda kuma muka ɗaga sama, wannan saman da muke gani. Rufi'at, muka ɗaga ta, inji Allah. Yau duk inda kake baka taɓa ji gashi can an ce an tafi liƙe sama ba, ta ɓaɓɓago. Ba a taɓa ji ba. A cewa yau gashi sama ta ɓaɓɓago, subhanaka faqina azaban nar. Ba a taɓa jin haka ba. Ko ka ji an ce yau za a je facin sama ko liƙe sama ko wani gu ya rikito. A'a, wannan zai faru ne kawai lokacin da za a tashi alkiyama, za ta taho rugugugu, shikenan sai ta zama kamar toka, magana ta ƙare. Idan sama'un shaqat, to shine lokacin da sama za ta rikito ta taho. Wa adinat li rabbiha wa huqqat. Wa idha al-ardi muddat wa alqat ma fi, haka har zuwa ƙarshen Allah ya ce idan ta taho za ta idan Ubangiji mata magana ya cancanta ta saurari Ubangiji, za ta saurari Ubangiji. Ƙasa ta kece, duk wani dutse da ya riƙe ƙasa, Allah ya ce za mu rumurmushe shi, za mu rukurkushe shi, za mu mai da shi garin fulawa. Yas'alu wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa. Allah ya ce za mu rumurmushe shi kamar garin fulawa. An san garin fulawa ne. So haka Allah zai rukurkushe dutse. Duk wata dama dutse shine hantar ƙasa, shi ya riƙe ta. Ko burtsatse yake haka za ka ji an ce ai ba a taɓo dutse ba. So mai dutsen yake a ƙasa, su ne dutsen shi ya riƙe ƙasa. Da ba dutse da an samu matsala. Wa ilal jibali kaifa nusibat, Allah ya ce wa ilal jibali, da kuma duwatsu, kaifa nusibat, yanda muka kakkafe su a ban ƙasa. Kaga ga magana ta fito, inji Allah, yanda muka kakkafa duwatsu, su ne hantar ƙasa, suka riƙe ƙasa. Wa ilal ardi kaifa sudihat, da kuma ƙasa yanda muka shimfiɗe ta. Iya tafiyarka daga nan ka tafi, in kai Makka, in kai Sudan, in kai Indiya, in kai Pakistan, in kai duk inda kai, daga nan za ka yi ta tafiya. Kafin kuma ran alkiyama da za a zo ita ma a shimfiɗe ta, daga nan in kana nan lokacin sai ka hangi Ka'aba lokacin tashin alkiyama ba. Allah ya ce fa zakkir, ka tunatar, inna ma anta muzakkir, kai kawai mai tunatarwa ne ya Rasulullahi. Hurumin shiryarwa ba a hannunka yake ba, kai kawai kai wa'azi ne naka, amma ka ce kai zo na shiryar da kai, a'a, wannan ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah ya kai kololuwa da daraja a gurin Allah madaukakin sarki. Allah yake gaya masa cewar inda Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Rasulullahi, ba kai ne kake shiryar da wanda ka so ba, a'a, ni Allah madaukakin sarki ni ne nake shiryar da wanda na so. So a nan ma Allah ya mana nuni zuwa ga waccan aya. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa afalam yasiru fil ardi fayanzuru. Allah ya ce afalam yasiru, shin yanzu ba za ku tafi ba fil ardi a ban ƙasa, fayanzuru, ku je ku yi duba. Yanzu kamar misali abin da za a wannan daga nan yanzu a ce ka tafi, a ce ka tafi daga nan ka je irin su ƙasan nan da Allah Falastinu, ka yi kallon Baitul Maqdisi inda annabawa suka rayu. Daga nan ka tafi ƙasan nan ta Misira, ka je ka yi kallo, wanda mun kaga ba mu taɓa zuwa ba. Allah ya hore mana duk mu ma mu je mu sha kallo. Allah ya ce to afalam yasiru, yanzu shin ba za ku tafi fil ardi a ban ƙasa fa yanzu ku je ku yi kallo ba, yawon buɗe idanu ko? Eh, to ka je ba laifi, ka buɗe ido, ka yi kallace-kallace, ka gano ayoyi da dama. Yanzu ka je Misira, ka ga gidan da aka gina na Fir'auna, abin zai baka mamaki. Ka je inda Samudawa da Ada suka zauna, abin zai ya baka mamaki. Ka ga gini na dutse ya kai hawa nawa a irin ginin zamani. Adawa ne suka babbare, suka sassaƙe dutse suka yi gida.
To Allah ya ce duka je kai duba zuwa irin wannan, zai ƙara ma ilimi da fahimta. To su ma adawan da suka da su da samudawa da suka ce mana shaddu minna quwwa, wai su wane ne suka fi mu ƙarfi? Allah ya nuna musu ina, ai Allah ya shi ne gaba da komai, Allah ya fi komai. Allah ya shafa lamarin su, ba adawan ba samudawan ba fir'auna ba su hamana ba su karuna ba su abu lahabin ba su abu jahili. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To Allah ya gaya mana wannan. Malam ya ce wal ayat wal ayat fil babi kasira. A cikin wannan babi ayoyin suna da yawa, to amma sai dai malam ya ce an dan takaita su an kawo kaɗan kamar haka. Wa min al ahadisu sabaqa, ba daga cikin hadisi kuma malam ya ce ba sai an maimaita ba, hadisin da ya gabata alkayyisu man dana nafsahu ma kadai ya isa a wannan babi. Ma'ana alkayyisu man dana nafsahu, mai wayo kadai shine wanda yake wa kansa hisabi tun kafin ranar alkiyama. Ka yi wa kanka hisabi cewar zaka je ka tadda Allah, Allah madaukakin sarki kuma zai maka hisabi. So sai babi na gaba, babun fil mubadaratu ila alkhairi wa yasu man tawajjaha li khairi ala al-iqbali alayhi bil jidd min ghairi taraddud. Malaci babun fil mubadarati ila alkhair, babun abin da yake magana akan shiryarwa da nuni zuwa ga aikin alkhairi. Wa yasu man tawajjaha li khairin ala al-iqbali alayhi, da kuma nuni da kwadaitar da wanda ya fuskanci zai yi aikin alkhairin, ka shiryar da shi zuwa ga yi alkhairin biljiddi da ƙoƙari min gairi taraddudin, ba tare da yana kokonto a cikin zuciyarsa cewar anya ko inda wannan abun zan samu lada, a'a kuɗi na ba zai kare ba, a'a kayi ba tare min gairi taraddudin, ba tare da kokonto ba. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa fastabiqul khairati, ku gabatar da wato ainihin ayyuka na alkhairi, ma'ana ku yi riganga ku gabatar da su. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin, ku yi rigangegeniya zuwa ga wato ainihin ku tafi da sauri da gudu zuwa ga rahamar Ubangijinku, wa jannati arduha samawati wal ard, aljannan nan kadai ta ubangijin nan naku ita kadai wato ainihin ta fi girman sama da ƙasa, ko iddat lil muttaqin, an tanade ta ne ga wato ainihin wato mu'minai. Hadisi ya zo ko kuma magana ta zo cewar lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wa Hiraqal gayyata zuwa musulunci, da aka yi masa nuni zuwa wannan aya, wai sai yake tambaya, idan su aljanna ta mutum ɗaya ta kai girman sama da ƙasa, to ina wuta take da ake cewa akwai wuta? Manzo Allah sai ba da amsa da cewar ina rana take idan dare ya zo? Yanzu ga ba shi dare ba ne, to ina rana? To haka sha'anin Allah yake. Shi sha'anin Allah madaukakin sarki ka bar shi kawai, shi ya san me yake nufi da haka. To wannan kenan shine ainan na. Kuma an ta tambayan malamai, wawaye sun ta tambayan malamai akan wannan matsala. To cewar idan an ce aljanna kawai a ce kai taka ce mutum ɗaya an ɗauka an baka, girmanta ya kai girman sama da ƙasa. Talakan aljanna kadai ya fi girman duniyar nan za a bashi. Talakan talaka aljanna. Allah ka sa mu a cikin mawadata aljanna. Eh, talakan talaka aljanna. Manzo Allah ya ce da za a ɗauki wannan da ya sha wahala, yanzu ka gama shan wahalar nan ta duniya, manzo Allah ya ce a ɗauke ka a sa ka aljanna, a ciro ka a ce ka taba shan wahala, zaka ce baka taba shan wahala ba tun da kake. Manzo Allah ya ce to idan kuma da za a ɗauko wanda yake jin daɗi a duniya, yake saba Allah, ɗauko shi a sa shi a wuta, a tambaye shi, a fito da ya tambaye ka taɓa shan daɗi, zai ce tun da yake bai taɓa shan daɗi ba, daidai da kiftawar ido. Shi sa Allah ya ce duniyar nan abunsa ba komai bace, da wata aba ce da Allah da ta kai darajar fuka-fukin sauro, da Allah bai shayar da kafiri makwarwar ruwa makwarwa ɗaya ba, amma sai dai a babban zace a gurin Allah madaukakin sarki, kai ne kake bata lokacinka a kanta. Wannan kenan. Mala ya ce wa ammal ahadis, amma kaga a cikin hadisai, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yadda, An Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, badiru bil amali fitnan ka qat'il laylil muslimi. Manzon Allah ya ce ku gabatar da ayyuka, ku yi sauri ku gabatar da ayyuka na alkhairi tun kafin fitina ta zo. Fitinan nan gilminta kamar gilmin dare mai duhu haka za ta zo muku fitina. Tun kafin talauci ya zo ya baibaye ka, kai aikin alkhairi. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Mutum zai wayi gari mumini amma zai kai yammaci matsayin kafiri, yazun billah. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Zai kuma yinin mumini amma ya wayi gari kafiri. Ya bi dinahu bi irdi min duniya. Zai sai da addininsa da ɗan wani abu kaɗan, ɗan wani yanki kaɗan da za a bashi na duniya. Kuma abin da yake faruwa kenan, ga mutum ya sallamar da addininsa, ya yi watsi da mutuncinsa ɗan wani kuɗi da za a bashi. Ɗan siyasa ne ko ɗan dirama wasan kwaikwayo ko malami ko mutum haka dattijo, kaga mutum ya zubar da mutuncinsa saboda ɗan wani abu kaɗan da za a bashi na duniya, ko ya sai da addininsa da ɗan wannan abin da za a bashi bai ta karya karya ba. Na'am.
Misali kamar misalin malamai masu zama gidan sarauta haka da sauransu haka, kamar haka ne.
Ban ji ba.
Misalin ce misalin kamar shine kamar irin wasu malamai da ke zama a fada haka ko abu za a ga ana abin da bai kamata ba.
Eh.
Ana ba su
Na'am, duk wani abu da mutum zai je ya sallamar da addininsa don wani abun duniya da zai samu, to wannan shi ake magana. Don wani abun duniya ya sallamar da addininsa da mutuncinsa. Dama addini abin da yake ƙoƙarin kula ma da shi a kullum shine mutuncinka da addininka. Ka kiyaye waɗannan abubuwa, ka kiyaye ka zama mai addini, kuma sannan ka zama mai mutunci. Kada ka zama mutumin banza, mutumin kawai. Wannan ba daidai ba ne. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. An abi sarwa'ata bi ƙasar sin al-muhmala wa fataha Uqbah bin Haris radiyallahu anhu qala, daga wannan bawan Allah Abi Sarwa'ata da wato ainihin yi wa wannan sinun din wato kisra da kuma sukun da aka yi wa ra'un, wannan shine Uqbata bin Haris, Uqbata dan Haris, Allah ya kara masa yarda, yake cewa sallaita wara annabi sallallahu alaihi wa sallama bil Madinati al-asra. Manzon Allah, mun yi sallar la'asar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Fa sallama summa qama musri'an fa takhatta riqaban nas ila ba'di hujr nisa'ihi. Ana idad manzon Allah yana idad da sallah, maza ya taso manzon Allah da sauri, yana irin kamar kafadin mutane ya dan matsar ya dan ya samu hanya ya wuce. Fa faza annasu min sur'ati, sai mutane hankalinsu ya dan firgita saboda saurin manzon Allah. Fa kharaja alaihim, sai ga manzon Allah ya dawo. Fara'a annahum qad ajibu min sur'atihi, sai fa manzon Allah ya fahimci cewar sun yi mamaki saboda wannan sauri da suka ga yayi. Ma'ana wannan sauri da manzon Allah yayi sun yi mamaki, manzon Allah ina ya je? Faqala, sai ya ce da su, zakarta shay'an min tibri indana, na tuna wani yanki ko na zinare ko na azurfa kamar yadda malamai suka ce, na tuna dan wani wanki yanki a cikin a ajiye a ɗaki na. Fa kharita ay yahbasani, sai na ji tsoron wato kada ya hana ni, ma'ana kada ya hana ni jin daɗi ko walwala ko waye yana nan a kwanda in fitar da shi. Fa amarta bi qismatihi, sai na umarni da arabar da shi sallallahu alaihi wasallam. Bai baya zama da kuɗi a tare da shi, baya zama da wani abu a tare da shi. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa ba a taɓa koshi a gidan manzon Allah ba, bal ma abin da ake ci ruwa ne da dabino. Amma matan yanzu fa duk duniya suna samun jin daɗi, magi kaɗai za a ce babu, ta ce ba za ta ɗora ma girki ba don ba ta da kunya. Amma gidan manzon Allah kawai ruwa ake sha da dabino. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda kamar yadda ta faɗa, wata 3 ake kwashewa ba tare da an ɗora abinci a gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai wacce aka ce magi kaɗai ne za ta siyo, shi ma ɗin ca aka yi da kuɗi a gurinta taranta ta siyo ne ta ƙi ta siyo, amma wai ta ƙi yin girki. Sai da idawo ki take tambaye sa wai ta magi ne babu. Ya ce to ba sai ki ɗauka ki wannan ki siyo a ki amfani da shi ba. Sai ta ce a ita ai bai ce ta siyo ba. Sha'anin mata kenan. To manzo Allah sai umarni a raba wannan kuɗi domin kada su hana shi walwala da jin daɗi.
Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin lahu, a dai wata riwayar ta Imam al-Bukhari, kuntu khallaftu fi fil baiti tibran min as-sadaqati fa karitu an ubayyatahu. Manzo Allah ya ce na manta wato ainihin wani abu na daga yankin zinare ko azurfa na sadaka a ɗakina, sai na ji tsoron kada ya hana ni kwanciya in kasa yin bacci, shine na zo na fitar da shi tun da wuri, tun kan dare. A tibur ma da ya ce tibur shine qata zahabi aw fidda, shine yankin zinare ko azurfa. An Jabir radiyallahu anhu qala, daga Jabir Allah ya da shi ya ce, qala rajulun nabi sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ya faɗa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama yawma Uhud, ranar yaƙin Uhud, ara'aita in qultu fa aina ana, sai ke tambayar in qutultu na, sai yake tambayar manzo Allah yake cewa idan aka kashe ni a filin yaki ina matsayi, me matsayina? Qala fil janna, sai manzo Allah ya ce kai dan aljanna ne. Fa alqat tamrati kunna fi yadihi, sai yadda dabinon da yake hannunsa, summa qatala hatta qatala, yayi ta yaki har sai da aka kashe shi. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila annabi, don manzo Allah yana faɗa musu wannan. Manzo Allah yakan ce wannan dan aljanna ne, wannan dan wuta ne, wannan sai manzon Allah. An yi ana yaƙi, wani yana ta kashe mutane, sahabbai suke cewa wannan dan aljanna ne, manzo Allah ya ce wannan dan wuta ne. Sahabbai da ƙarshe aka jira a game wannan ɗinsa, ƙarshe da aka yanke shi ba zai iya jurewa ba, ya ƙarasa kansa, ya ƙarasa kashe kansa. Kaga kuma a musulunci wanda ya kashe kansa ko daɗi ko wahala ta sa ya kashe kansa ya mutu kafiri. So wannan kenan. Sai wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga Abu Hurairah kale yake cewa ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, fa qala ya rasulillahi, sai ya ce ya ma'aikin Allah, ayyu sadaqati azamu ajran, wace sadaka ce mafi tafi yawan lada? Qala, sai manzon Allah ya ce anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqra wa ta'mulu al-ghina wa la tumhil hatta idha balagat al-hulqum قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان كذا وقد كان لفلان. Sai manzo Allah ya ce anta saddaqa wa anta sahih, kai sadaka lokacin da kake da lafiya, shahih kana kuma mammako, kana jin ba za ka iya ba da naira 5 ba, to sannan ake so kai sadaka. Takshal faqara, kana tsoron talauci, wa ta'mulul ghina, kuma kana wato ainihin kwaɗayin wadata, kana so ka zama mawadaci, to sannan ne ake so kai sadaka. Wala tumila ta idza balagatul hulqum, kada ka bari har sai mutuwa ta riske ka, mana ranka ya zo makogoro, sannan ka ce wai ai sadaka. Ba haka Allah yake so ba, tunda ranka da lafiyarka ka sadaukantar. Qultu, sai muka ce li fulani kaza, ai kowa ne, ai kuɗin sa iyana Access Bank da Jaiz Bank da wane bank da wane bank sun kai tiriliyan kaza, wane ku sun fice biliyan kaza. Muka yi ta cewa wali fulani kaza, wane yana da kaza. Kuma abin da yake faruwa wannan zamani kenan, ko lokacin hajji ko umara sai ka ji ana ai Alhaji wane bana ya fada kwata, ko umaran ma bai samu ya je ba, ai gidan Alhaji wane bana sa biyar ma da ya sa biyar yake yanka, amma ya fada kwata, bana sa ɗaya yanka. A junansu su masu kuɗi haka, ko a can suka je da yawa sun je ba ɗawafin suke ba. Da yawa daga cikin masu kuɗi kawai lissafi ake. Mun taɓa zuwa makabarta, masu kuɗi wani mun kai gawa, mai kuɗi ya mutu, suna gefe muna gefe, sai wasu suke shira, su ma manyan mutane ne, suke fara lissafin dukiyarsa, guri kaza yana da kaza, guri kaza ake ta lissafi irin wannan. So irin wannan ne, muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Al-hulqum, abin da ake kira da hulqum, majran nafsi, shine maftar rai. Wal mari'u, abin da ake nufi da al-mari' majra ta'ami wa sharab, shine makogwaro, maftar mashigar abinci, magudanar ruwa da abinci. An Anas radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama akaza sayfan yawma udin faqala, manzo Allah sallama ya ɗauki takobi ya ce man ya'khudhu minni hadha, Wane ne zai karɓi wannan daga gurina? Fa basatu aydiyahum, kowa sai yake shimfiɗa hannunsa yana ni ni ni. Kulli insanin minhum yaqulu ana ana ana. Kowa daga cikin sahabbai yana ni zan karɓa, ni ne, a bani a bani. Qala, sai manzo Allah ya ce faman ya'khudhuhu bi haqqihi, wa zai karɓi takobin nan da haƙƙinta? To kaga an samu matsala. Haƙƙinta shine ka kashe ko a kashe ka, ka yi abu dan Allah. Fa ajamal qaum, kowa sai ya tirs ya dakata. Fa qala Abu Dujana radiyallahu anhu ana akhudhuhu bi haqqihi. Sai Abu Dujana ya miƙe ya ce ya Rasulullahi, ni zan karɓe ta da haƙƙinta. Aiko fa akadahu, sai ya karɓe ta da haƙƙin nata. Fa falaka bihi hamal mushrikina, aiko ya dinga cire kan mushrikai, yana raba kayuka da gangan jiki. Ya karɓe ta da haƙƙinta saboda ya ce zai karɓa, kuma Allah iyarje masa, kuma i karɓa da haƙƙin nata. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Ismu Abi Dujana, amma ce sunan Abi Dujana dama inkiya ce wannan laƙabi, shine Simaku binu Kharsha sunansa kenan. Qawluhu ahjamal qauma, faɗin sa da ya ce ahjamal qauma ay tawaqqafu, sai suka yi tir suka dakata. Wa falaka bihi, abin da ake nufi da wa falaka ay shakka hamal mushrikina ay ru'usahu, ai ya dinga cire wuyan kafirai, yana raba kayuka da gangan jiki. An Zubairu bin Addi qala ataina Anas bin Malik radiyallahu anhu fashakawna ilayhi nalqa min al-Hajjaj ma nalqa min al-Hajjaj. An karbo daga Zubair bin Addi ya ce mun je wajen Anas ɗan Maliku, Allah ya ƙara masa yadda, muka kai ƙarar abin da muke fuskanta daga shugaban mu Hajjaju. Allah ya kawo mafita da ɗauki da buri. Amma yake cewa, ya ce isbiru, ku yi haƙuri, fa innahu la ya'ti alaikum zamanu, domin babu wani lokaci da zai zo zuwa gare ku illa wallazi ba'dahu sharrun min, sai ko zamanin da zai biyo bayan wannan zamanin da kuke shan wahala ya fi wanda kuke shan wahala sharri. Hatta nalqa rabbakum, sai kun haɗu da Ubangijinku. Sai ka ji da ana ai kwanda da kwanda da hakan, kuma gashi hadisin da yake faruwa kenan wallahi, kwanda da kwanda da kwanda da. To me wayo shine zai tsaya kawai ya bauta wa Allah bisa daidai ikonsa da gwargwado. Allah ka samu dace. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi yake cewa badiru bil a'mali, ku gabatar, ku gaggawar gabatar da ayyuka saba kafin abubuwa guda bakwai. Hal tanzuruna illa faqran munsiyan, shin tun kafin ku yi sauraron wato ku jiraci talauci mai sa mantuwa, aw ghinan mutghiyan, ko kuma wato ainihin wadata mai sanya girman kai, aw mardan mufsidan, ko kuma rashin lafiya mai bata komai, aw haraman munfidan, ko kuma tsufa wato mai rikitarwa, mai birkita mutum, aw mautan mu'jizan, ko kuma wato mutuwa mai wato ainihin ɗimautawa, mai gaggawa, aw Dajjal fa sharru ghaibin yantazur, ko kuma dujal fa sharru ghaibin yantazur, mafi sharrin abin da bai zo ba kuma ana jiransa, dujal yana tafa zai zo, aw sa'ata, ko kuma alkiyama, fa sa'atu adha wa amar, amma ita alkiyama ita ce tafi ɗimautarwa da kuma ɗaci, domin abin da za a fuskanta ranar alkiyama. Yanzu idan an ce maka faƙaran munsiyan, babu abin da yake talauci mantuwa. Idan aka cewa mutum talaka ne sai a hankali. Wani liman da talauci ya sako shi a gaba, matarsa ta sa shi a gaba, aka ce limamin nan kawai ya zo zai sallama ya ce assalamu alaikum, ai sai limamin ne ce Allah ya sa mu dace, madadin ya sallama ya ce assalamu alaikum, saboda rayuwa ta yi masa kunci. Irin wannan labaru za ka ga mutum saboda tsabar talauci da kunci na halin rayuwa sai ka ga yana mantuwa, yana yawan mantuwa. Manzo Allah ya faɗi wannan faƙaran musiyan, talauci mai sanya mantuwa, aw ghinan mutghiya, ko kuma wadata mai sanya girman kai. Kaga mutum da yana da wadata yana girman kai. Shi yasa Allah ya ce innal insana liyatghi an ra'ahu istaghni. Allah ya ce haƙiƙa ɗan adam yana ci da girman kai, musamman ma ya gan shi yana da wadata. To shine manzon Allah ya ce mana Ko wadata mai sanya girman kai. Aw marzan mufsidan, ko kuma rashin lafiya mai bata komai, mai bata jin daɗi. Aw haraman munfizan, ko kuma tsufa mai rikitarwa, kaga mutum yana sambatu, yana tsi kadai, yana kai 'ya'yan nan ba ni na ce ku yi abu ba, alhali bai ce a yi ba. Idan suka yi kuma ya ce a yi, ce waye sa ku yi wannan abu? A ba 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 kai ka ce ni ba, ce kai ni ban sa ku ba. Kaga mutum haka irin wannan abubuwa na tsufa. Aw mautan mu'jizan, ko kuma a mutuwa wacce take zuwa ta yanke duk wani jin daɗi, ka zama babu kai, an ba magana ka. Eh, aw Dajjal, ko kuma dujal, a sharrun ga'ibin yanzu shine mafi sharrin abin da bai zo ba, baya nan kuma ana jiran sa zai zo. Aw sa'ata, ko kuma alkiyama, fasa'atu adha wa amar, ita kuma alkiyama ita ta faɗi mautarwa da daci ko abin da ya fi haka. Rawal Turmuzi, Turmuzi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisi ne mai kyau. Anhu, daga dai Abi Huraira yake ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yawma Khaybar, yake cewa ranar yaƙin Khaybara manzo Allah yake cewa la utiyanna hadhihi rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu. Yace zan ba da wannan tuta ga wani mutum wanda yake son Allah, Allah yake son sa, kuma Allah yake son manzon Allah, manzon Allah yake son sa, ma'ana Allah yake son sa da manzon Allah, shi ma kuma yana son su. Yafta Allahu ala yadihi, Allah zai buɗe, za a buɗe gari a hannunsa. Qala Umar radiyallahu an, sai Umar Allah ya kara masa yadda ya ce ma ahabbta al-imarata illa yawma idin, ban taba kwadayin yin shugabanci ba sai a wannan rana. Fatasawartu laha raja'an an uz'a laha, sai muke ta sa rai, muke ta kwadayi, muke ta har daga kai aka ake dan manzon Allah ya gano mu a wannan rana domin a ba mu wannan tuta. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Aliyan bin Abi Talib, sai manzon Allah ya ce ina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Fa atahu iyaha, sai bawa Ali dan Abi Talib wannan tuta. Wa kale yake cewa imshi, karɓi, wala tabti, kada ka juyo ka tafi, hatta yaftaha Allahu alayka, har sai Allah madaukakin sarki ya maka buɗe. Fasara Aliyu shay'an, sai Aliyu ya dan tafi. Summa waqafa wa lam yaltafit, sai ya tsaya amma bai juyo ba saboda umarnin manzon Allah. Fasaraka ya Rasulullahi, sai daga murya ya ce ya ma'aikin Allah, alama za uqatilun nas, akan me zan yaki mutanen nan da ka aike ni? Qala, sai sayyidina Rasulullahi yake cewa qatiluhum hatta yashhadu an la ilaha illallah, ka yaƙe su akan sai sun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullahi, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Fa idza fa'alu zalika, idan wato ainihin suka aikata haka, faqad mana'u min kadima'uhum wa amwaluhum illa bihaqqiha, wato jinanansu da dukiyoyinsu sun kuɓuta daga gare ka, sai dai idan da haƙƙin, idan mutum a karɓi zakka ko kuma idan ya kashe a kashe shi. Wa hisabuhum ala Allah, hisabunsu sakamakonsu yana ga Allah madaukakin sarki. Rawa Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Fa tasawartu, male ce abin da ake nufi da wannan huwa bisiril muhmala, da sin wato sinun kenan, ai wasabata mutadalli'a, sai muka dinga mika wuya muna lekawa dan manzon Allah ya gano mu. Babun fil mujahada, babun da yake magana a cikin wato ainihin yin ƙoƙari a sha'anin addini, yin ƙoƙari. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah ya ce wallazina jahadu fina, waɗanda suke yin ƙoƙari a cikin mu, lanahdiyannahum subulana, hakika za mu shiryar da su zuwa ga tafarkin mu. Wa inna Allaha, hakika Allah madaukakin sarki, lama'al muhsinin, yana tare da masu kyautatawa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ya annabi Muhammad, ka bauta wa Allah har wato ainihin ka bauta wa Allah har sai yaqini ya zo maka. Ma'ana a nan abin da ake nufi da yaqini har sai mutuwa ta zo maka, shine abin da malamai suka ce, eh, har sai mutuwa ta zo maka shine abin da malamai suka ce. Wa Wa dhkur isma rabbika wa tabbatal ilayhi tabtila. Allah yake cewa ka ambaci sunan Ubangijinka, sannan ka tabbata zuwa gare shi hanya take, ka tsaya tsayin daka wajen bautawa Allah da juriya, kada ka yanke, ka tsaya ka ta bautawa Allah daidai gwargwadon iko. Eh, wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata aikin alkhairi zai gan shi. Wa qala ta'ala, idan ka aikata aikin alheri a nan duniya zaka gan shi a lahira, idan ka aikata sharri zaka zaɓi da shi a lahira. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abu min khairin tajiduhu, duk abin da kuka gabatar da shi da kankin kanku na alkhairi, to za ku same shi a gurin Allah madaukakin sarki. Wannan abun alkhairin shine yafi girman lada. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma tunfiqu min khairin, ba za ku ciyar da wani abu ba na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, face Allah madaukakin sarki masani ne ga wannan abu da kuka ciyar. Wal ayat fil babi khasiratun ma'luma, male ce a cikin wannan babi ayoyin suna da yawa kuma sanannu ne. Wa ammal ahadith, amma kaga cikin sha'anin hadisi, male ce ana bi Hurairah radiyallahu an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ce man adali waliyan, duk wanda yake gaba yake cutar da wato bawana waliyin Allah, faqad azantahu bi harbin, Allah ya ce to ina sanar da shi yaƙi, yaƙi da Allah. To ko yaƙi da gwamnatin Kano, a kauda mai unguwa aka baka na unguwarku kai rigima da shi, ai an haɗa ka da aiki. Bari a tafi kuma yaƙi da Allah. Bayin Allah na ƙwarai da ka gan suna bautar Allah, to ka bi su a hankali. Bayin Allah ne na ƙwarai. Amma yanzu zamani ya zo, yara matasa ba sa girmama bayin Allah, sun raina sha'anin wato ainihin bayin Allah ma. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in habba ilayya mimma aftarafta alayhi. Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi, bawana ba zai ƙara kusanci zuwa gare ni ba bi shay'in da wani abu ahabba ilayya mimma aftarafta ilayya, fiye da abin da na farlanta zuwa gare shi. To in ya dage wannan abun, to zai ƙara kusanci zuwa gare ni. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, bawana ba zai gushe ba yana ƙara kusanci zuwa gare ni da yawan tanafulfuli har sai na so shi. Eh, fa idza ahbabtahu, idan na so shi, kuntu sam'ahu, zan zama ni ne jinsa, alladhi yasma'u bihi, wanda yake ji da shi, wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, da kuma wato ainihin ganinsa da yake gani da shi, wa yadhu allati yabtushu biha, da kuma hannunsa da yake amfani da ita, wa rijluhu allati yamshi biha, da kafarsa da yake wato ainihin tafiya da ita. Wa in salani a'taitahu, in ba wannan na ya roke ni zan bashi ko me ya roke ni. Wala in ista'azani la uzannahu, zan wato ainihin idan ya nemi kariya ta zan kare shi. Wa ma taraddatu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'min. Allah madaukakin sarki yake cewa ba na kokonto akan komai, akan abin da ni nake aikata shi, kamar yadda kokwantar ran mumini nake kokwantar ran mumini. Ya karahul maut, yanda yake kin mutuwa, wa ana akrahu musa'atukum, ni kuma ina kin in muzantawa wannan ran na mumini, in yi masa abin da zai muzanta masa, kamar ka ce ba zai daɗaɗa wa mumini ba. Kaga yadda Allah yake kulawa da bayinsa, su ne inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Bayin Allah waliyai, ka je ka duba tarihin bayin Allah na ƙwarai, ka yi kuma al'alal basirati, ba kawai dan molanka ba, dan cin mutunci da zagi. Rawal Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Azantuhu, abin da ake nufi da wannan kalma, a alamtuhu bi anni muharibun lahu, ina wato ainihin nufin a sanar, yana nufin a sanar da shi yaƙi tsakanina da shi. Ista'azanni Ruwiya bin nuni wa bil ba'i, an rawaito da ista'azanni, an rawaito da ista'azan bi, duka an rawaito, duk an rawaito da ba'un din, an rawaito da nuni. An Anas radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallama, an rawaito daga Anas Allah ya kara masa yarda, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla qala, cikin abin da aka rawaito daga Allah madaukakin sarki yake cewa, idza taqarraba al-abdu ilayya bi shibran taqarrabtu ilayhi dhira'a. Idan bawana ya ƙara kusanci zuwa gare ni da wato shibiri ɗaya, kamu ɗaya, zan ƙara kusanci zuwa gare shi wato da zira'i ɗaya. Wa idza taqarraba ilayya zira'an, idan ya ƙara kusanci zuwa gare ni, ma'ana ya dage da bautata, ya dage zuwa ƙara kusanci gare ni, taqarrabtu minhu ba'a, zan ƙaro kusanci zuwa gare shi da taku. Wa idza atani yamshi ataituhu harwala, idan ya zo zuwa gare ni yana ainihin tafiya, to zan zo zuwa gare shi ni kuma ina mai sauri sassarfa. Rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi. An Ibn Abbas, romana duk abin da ka dage zuwa ga Allah kake iya ƙara kusancinka ga Allah, iya dagewar bautarka ga Allah, iya wato ƙara kusancinka ga Allah madaukakin sarki. Mala ya ci gaba da cewa, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga dan Abbas Allah ya ƙara musu yarda, ƙara yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa, ni'matani maghabunun fihi ma kasirun minan nasi as-sihhatu wal faragu. Manzo Allah yake cewa wato ni'imomi guda biyu da suke yaudarar mumini ko suke yaudarar mutum, ba kowanne ba ne daga cikin ni'imomi guda biyu da suke yaudarar mumini mafiya yawan mutane, ba kowane ni'imomi ba ne face sai hatu lafiya wal faragu da kuma faraga. Mutum ya ji shi cikin faraga, cikin wadata, to wannan zaka ga mutum yana yaudarar kansa da sabo da kin bauta wa Allah. Shi sa ma malamai suka ce duk lokacin da kaga Allah bai jarraba ka, ka tuntuɓi kanka. A duk mumini kamata ya dama Allah ya yi alkawarin jarrabarsa. Afa hasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu shin Allah ya madaukakin sarki su muminai suna tunanin kawai cewa sun yi imani a bar su ba za a jarrabe su ba? A'a, alhamdulillah, za a jarrabe su, kamar yadda wani wurin aka ce fi kulli amin marratan aw marratan, za a jarrabe su a shekara sau ɗaya ko sau biyu. Allah ya samu dace. So ni'imomi guda biyu da suke yaudarar mafiya yawan mutane su ne wato lafiya da faraga. Rawal Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. An Aisha radiyallahu anha, daga Ummul mu'minin Aisha Allah ya yarda da ita, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yaqumu min al-layli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tashi wato ainihin cikin dare, hatta ta tafaddara qadamahu, har kafafun manzo Allah su dinga tsagewa. Fa qultu lahu, sai ta ce, ya ma'aikin Allah, lima tasnawa hadha ya rasulillah, saboda me kake aikata haka ya manzon Allah? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara. Alhali Allah ya gafarta maka zunubinka da ka gabatar da wanda zaka gabatar. Bare ma bai taba yin zunubin ba sallallahu alaihi wa sallama, ba bai taba yi ba, ko kuskure baya yi sallallahu alaihi wa sallam. Amma Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Manzo Allah bai taba kuskure ba ma bare ya sabo. Amma da ta mai wannan tambaya sai manzo Allah yake cewa, afala uhibbu an akuna abdan shakura? Ya Aisha, shin bana kasance bawa mai yawan godiya ga Allah ba? An mun wannan ni'ima ta gafara, ai sai in gode Allah. Kamar kai ne a baka lafiya da kuɗi, sai ka ce kai, wannan lafiya da kuɗi da aka bambarin ta aikin Allah. Sai a dinga kabari kar kuɗin ka ya ƙare, sai kai complain, yanzu ba zan gode wa Allah, in Allah ne fa ba.
Irin wannan abu. Sai manzo Allah yake cewa ba na kasance bawa mai godiya ba. Tana so ya dan dinga sauƙaƙa ransa. Shi sa ya ruwaya hadisi ta zo take ce, sai da tuna Aisha take cewa idan manzo Allah yana kiyamar laili, kai ka ce ba zai daina kiyamar laili ba. In kuma ya dan fara hutawa, ya dan kwan biyu ba, kai ka ce ba zai da ya ci gaba da kiyamar laili ba, sallallahu alaihi wasallama. So wannan kenan daga cikin abin da yake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi. Hada muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Hada lafazul Bukhari, wannan lafazin na Imam Bukhari ne. Wa nahu fi sahihaini, misalin irin wannan akwai shi a Bukhari da Muslim, min riwayat Mughira bin Shu'ba, daga riwayar Mughira dan Shu'ba, an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, daga Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza dakala al-ashru ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda mi'zaran. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama goman ƙarshe ta shigo ta watan Ramadana, yana wato ainihin tashi ya tashi iyalinsa, sannan kuma yana wato ainihin tamke kunzugunsa. Malamai suka ce gyautansa yana tamke shi ya tashi, ko kuma wasu malaman suka ce yana zage dantse wajen yin bauta. Duk malamai sun yi wannan fasara. Idan ka ce gyautansa yana ƙara kulle shi, malamai sun yi wannan. Idan ka ce yana ƙara zage dantse wajen yin ibadar da gaske, shi ma malamai sun faɗa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wal muradu al asharu al awakhir min shahr Ramadan. Malai ce abin da ake nufi a nan da goman ƙarshe shine goman ƙarshen watan Ramadan. Wal mi'zaru al izar, abin da ake nufi da mizar a nan shine al izar, shine gyauto, abin daurawa, abin da ƙasashen Indiya da Indonesia suke yi na kaga namiji da zani. Wa huwa kinayatun min itizal lin nisa, shine irin abin da mata suke daura. Wa qila, aka ce al muradu tashmiruhu lil ibada, ana nufin zage dantsansa wajen yin ibada. Yuqalu shaddadtu li hadha al amr munzari, ana nufin ya daure, wato ainihin ya zage dantse, ya tsananta wajen tashi a ibada. Ai tashtamirtu wa tafaraghatu lahu, domin me? Karkata zuwa ga wannan ibada da zage dantse da yin abin da yake shine mafi aula a gare shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi yake cewa al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kulli khair. Manzon Allah yake cewa al-mu'minul qawiyyu, mumini da yake tsayayye mai lafiya, mai wadatar lafiya da Allah ya hore mai, khairun shi yafi alkhairi, wa habbu ila Allah yafi soyuwa zuwa ga Allah, min almu'min ad-da'if, daga mumini da mai rauni, wa fi kulli khair, amma kowanne yana da alkhairinsa, mai rauni da alkhairi, mai lafiyar shi ma da alkhairi. Manzo Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka, kai kwaɗayin abin da zai amfanar da kai, wasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jiz, kada ka gada, kada ka gaza. Wa in asabaka shay'un fala taqul, in wani abu ya same ka kada ka ce law anni fa'altu kana kaza wa kaza, da a ce na aikata kaza da kaza, da abin da ya same ni bai same ni ba. Da yan boko, da yan bal, da yan siyasa, kwata-kwata ba su yadda da wannan kaddara ba. Abu ya same su sai su dinga cewa da na yi kaza, ai da kaza bai same ni ba. Kuma ƙarya kake, duk abin da kai ba zai, ko da ka yi abin nan Allah ya kaddara ba zai same ka ba, ba za ka same shi ba, ga abin da zai faru da kai. Amma sai ga mutum yana da nai kaza, ai da kaza, in ɗan balle ka yana da ya ƙara taku ɗaya da ya doka zai ci. In ɗan siyasa ne ya ce ai matsalar guda ɗaya ce, da wane ya zo mun haɗe da mun ci zaɓe. Alhali kuma ko ya zo kun haɗe Allah ya ba za ka ci zaɓe ba za ka ci ba. Shi ne abin da manzo Allah yake cewa law anni fala taqul, kada ka ce law anni fa'altu kana kaza wa kaza, da a ce ni na aikata kasancewar kaza da kaza, da abin da ya same ni bai same ni ba. Walakin qul, sai dai ka ce a qaddarullah, haka Allah ya kaddara, ba ruwanka da da na yi kaza.
A'a, ka ce kawai haka Allah ya kaddara, wa ma sha'a fa'ala, kuma shi abin da ya so kenan. Fa inna law taftahu amala shaytan, da in kana cewa fa in da a ce law da a ce, to wannan aikin shaytan ne, mabudin shaytan ne. Ka zama shaytan ne yake gudanar da komai naka. Amma abu na samun ka, tuna Allah, ka dogara ga Allah. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. A za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Na
Akwai tambaya ta shine kamar wurin annabawa akwai wanda aka ce wasu duk kashe su aka yi, ba wai abin da suka yi ba.
na. Ban ji ba.
Annabawa akwai wanda aka ce wasu wai kashe su aka haka, ba rasuwa suka haka nan kawai ba.
Na. Na'am, eh, akwai, ai shine Allah yake gaya mana yaqtiluna al-anbiya bi ghairi hisab, suna kashe annabawa ba tare da hisabi ba, kamar irin Annabi Zakariya kashe shi suka yi, irin waɗannan annabawan da dama kashe su suka yi haka kawai, kuma ba wai wani abu suka yi musu ba, a laifin kawai dan sun zo sun ce ku ba Allah, kada ku saba Allah, ku bauta wa Allah, shine laifin su kawai. Ba kuma har yau ana irin wannan, in malami ya fiye faɗan gaskiya musamman akan 'yan siyasa ko gwamnati, ƙarshen sa kashewa ce. Kamar irin misali su marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta mai, irin su marigayi Sheikh Muhammad Awwal Albani na Zaria, Allah ya gafarta mai. To duk irin wannan kaga kashe su akai. Ga irin wannan na kwana-kwanan nan Sheikh Aisami, wanda sojoji ne suka kashe shi. Kaga irin wannan kafirai sun daɗe suna wa musulunci ta'addanci. Allah ya gaya mana yaqtuluna al-anbiya bighairi hisab, suna kashe annabawa ba tare da wani abu ba, ba tare da sun yi wani abu ba, haka kawai dan son zuciya. Na'am, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ka zaba mana shugabanni na gari, Allah ka zaba mana shugabanni na gari. Zabe da yake tahowa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu shugabanni masu kishin mu, masu kishin addinin mu, masu tausayin mu da ƙaunar mu, ba wanda muke so da ƙauna ba. Ya Allah ka zaba mana shugabanni masu kishin addinin mu, masu kishin ƴan al'umarka, ƴan al'umar annabinka, ya Allah, masu kishin ƴan al'umar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dukkanin shugaban da ba alkhairi ba ne a gare mu, kar ka zaba mana shi. Ya Allah ka zaba mana shugabanni na gari. Dan haka kuma ƴan ƙasa ku je duk wani wanda zai zo ya ruɗe ku da maganganunsa na ƙarya da rainin hankali da zan muku famfamfura irin ƙaryar 'yan siyasa, kada ku yarda da su. An daɗe ana gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Allah ya gaya mana irin wannan cewar suna faɗan abin da irin misalin na magabatan suka faɗa, amma me duk irin zuciyoyinsu ɗaya ne. Suna faɗan abin da duk irin abin da suke faɗa irin dai na baya ne, ba abin da ya canza zani. To don haka ka tsaya ka zaɓa, ka darje, ka zaɓi cancanta, waye cancanta ka zaɓe shi. Allah madaukakin sarki ya zaba mana shugabanni na gari. Allahumma a'idh al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir Allahumma a'daka a'da ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin wa hafiz bilad al-muslimin. Allahumma a'idna bi ta'a wa la tudillana bil ma'siyah tarfata ayn wa la aqalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana a'ti nufusina taqwaha anta khayru man zakkaha anta waliyaha wa mawlaha ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami' al-hajat wa tudahhirna biha min jami' السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم ببركة الصلاة عليه جعلنا بصلاة عليه من الفائزين وعلى حوضه من الواردين الشاربين وبسنته وطاعته من الآمنين، ولا تهل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين.